A ci gaba da bidiyo da nake akan cyber security awareness, yau na kawo misalin hanya ta ɗaya da social engineers suke bi domin damfara al'umma a faɗin Najeriya. Wannan hanya ko ita ce hanyar kiran waya ko ajiye text message daga banki. Da yawansu wasu ba sa faɗan daga bankin da suke kiranka. Mun kira ka ne daga banki, banki tana upgrading muka samu ko account ɗinka yake da matsala, za a gyara ma. Idan kana gaggawa za mu iya gyara ma yanzu, idan kuma kana da lokaci sai ka gangara ka je banki. To wannan zai sa in ka ji cewa za a iya gyara ma abin tun a waya ba sai ka je banki ba, sai ka aminta da su, ka amince da su, su karɓi wasu bayanai daga ciki har da ATM number ɗinka. Wannan dalilin yasa duk bankin da ka je buɗe asusu za su ce ma banki baya kiran al'umma, ba zai kira ka ya gaya ma wata matsala ba. Duk wanda ya kira ka ko ka ji kana da matsala, ka tafi reshe ɗaya daga cikin reshinan su, ka je ka kai wannan matsalar taka. Za su gaya ma cewa kar ka saki ka ba da bayanan bankinka, asusunka a cikin waya ko a text message. Yawanci idan banki yana da matsala, email suke tura maka, shi ma ba a nan ake gyarawa ba. Banki za su ce ka je na kusa da kai, sai ka je a gyara ma asusunka. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da madamfara suke bi domin su samu wasu bayanai ko su cuci al'umma.